Yana daga cikin wadda suka fi girman nadama tun lokacin da ransa zai bar jikin shi, shine wadda bai yi amfani da wannan daman ba. Kuma abinda kowane mai hali ya kamata ya sani, ranar Asabar da ta gabata muka tattauna game da wannan matsalar. Matsalar ita ce, kar ka ɗauka za ka mutu ‘ya'yanka su gina maka masallaci. Ka kau da wannan, ka kau da wannan Alhaji, ka kau da wannan. Yanzu rigimar da ake da magada shine biyan bashi. Idan mahaifinsu ya mutu yana bin bashi, duk inda yake bi da su shiga su fita, amma ƙarshe bashin da yake kansa kuɗinsa ne, amma ba da su biya mishi ba. Kar ka yi mamaki Alhaji, yau idan ka kwanta ka mutu, kafin watan nan ya ƙare, ɗaya ɗanka ya yi ƙaran wansa a kotu akan kuɗinka. Ka yi abin da ya dace kawai, ka yi abin da ya dace. Ka yi abin da ya dace, ka yi abin da ya dace. Amma in ka ɗauka waɗannan yara za su ɗauki dukiyar da ka bar musu su yi abin da za ka mora, to baka ma kanka hisabi mai kyau ba. Ka ɗauki dukiyarka ka gina masallatai. Ka ɗauki dukiyarka ka gina makarantu da za a karantar da Alkur'ani da tarbiyyar al'umma. Ka ɗauki dukiyarka ka saka a cikin ayyukan alkhairi. Abin da ka bar musu, wadda ya tuna da kai ya yi wani abu don ka amfana, fa ni'ima, in ma bai yi ba, ka ja rabonka. Haka ne, kar ka yaudari kanka. Kar ka yaudari kanka. Kana da gidaje uku, ya zama kana da masallaci ɗaya. Kar ka yadda. Kar ka yadda gidan da su zo suna kasawa suna faɗa ya zama sanadiyar yankewan zumuncinsu. In ka gina sabon gida, kafin ka sake gina sabon wani gida, shawara ce. Ko a hanya kake tafiya ka ga wani gari ko wani ƙauye ba su da masallaci, ka tsaya ka nemi masu aiki a gina musu masallaci ka wuce. Masallacin azo a raba gado ne? Ka tsira da shi, ka tsira da shi. Wannan shawara ce. Wadda kuma ya yi amfani da haka zai ji daɗi. Wadda bai yi ba kuma zai ce da ya sani da ya yi. Amin. Ba laifi ba ne ka bar ma 'ya'yanka dukiya, ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne ka bar ma 'ya'yanka gidaje a musulunci, ba laifi ba ne. Amma ƙauyancin shine kai kuma baka gina lahirarka ba. Ka yi ƙoƙari wannan damar, wannan damar mu yi amfani da ita. Mu yi amfani da wannan damar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, yatba'ul mayyita thalatha. Annabi ya ce abu uku suke bin mamaci: ahluhu, maluhu, amaluhu. Iyalansa, dukiyarsa da kuma aikinsa. Fayarji usnani, biyu sai su dawo, wa yabqa wahid, ɗayan sai ya zauna da shi. Yarji'u ahluhu wa maluhu. Annabi ya ce da kuɗinsa da 'ya'yan duk da su dawo, a zo a yi rabon gado. E, ka san addini da daɗi. Duk wannan kai kawo da kake yi, ka yi waccar ƙasan, ka yi waccar ƙasan, ka je wannan jihar, ka je wannan jihar, ka yi sari, ka yi kaza, kai kana ta neman kuɗin, shi kuma Allah a Ƙur'ani ya ma gama tsara yadda za a raba kuɗin in ka mutu. Yadda za a ba ma kowa an bashi, jira ake kawai Alhaji ka faɗi. Ba a da buƙatar shawaranka ya da a raba kuɗinka, Allah ya tsara ya da a raba. Ai haka sahabbai, hadisin Abu Huraira, waɗansu daga cikin sahabbai suka je suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce mishi, "Zahaba ahlu duthuri bil ujur." Suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Annabi, masu kuɗi daga cikinmu sun tafi da ladaddaki ta hanyar alkhairi, mu talakawa da bamu da kuɗi sun bar mu." Kaji su inda Inda suke kishin, ai saboda sun ga masu wadatan suna kashe dukiyarsu akan alkhairi ne, suka ce sun tafi da lada sun bar mu. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke. Duk wani mai kuɗi Alhaji, duk wani Alhaji sahabi da shi ake jami'i. Wai sumuna kama nasum, haka kuma muke suke azumi kamar yadda muke yi. Wai tasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma su kuma suna ɗaukan dukiyarsu su yi sadaka da ita, mu ba mu da shi, me mafita? Kun ga abin da ya kawo magana? Sun ga waɗannan masu dukiyar suna ta gina lahira da dukiyar, suka ce su ma ko ba kuɗi a ba su substitute. Me da su yi amfani da shi? Annabi ya ce tasbihi sadaka ne, tahlili sadaka ne, takbiri sadaka ne. Annabi ya gaya musu ayyukan da in sun yi su ma sadaka ne. Suna farawa da masu kuɗi, suka ji su ma sai suka fara. Sai suka sake dawowa suka ce kuma sun cin mana abin da ka ba mu shawara mu yin, su ma sun kama. Annabi ya ce musu ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Annabi ya ce ku yi haƙuri, wannan falala ce ta Allah kawai, sun sha gaban ku ne, sun sha gaban ku. Idan mai kuɗi zai yi addini a ɓangaren ibada, mai da ka yi shi bai da iya ba, amma shi in zai yi da kuɗi kai da ka iya. Haka ne.